Turƙashi yadda sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar, ma'ana sojojin juyin mulki da suka kifar da gwamnatin Bazoum, suke ci gaba da zaƙulo wato tsoffin ministocin Muhammad Bazoum kuma suke tura su gidan kaso, wanda za a iya cewa wannan an shiga rana ta uku wato da ake ci gaba da zaƙulo sunayen ministocin da suka yi wa aiki da Muhammad Bazoum da kuma shugaba Muhammadu Issoufou. Ya zuwa yanzu dai sojojin sun tasa ƙeyar sama da minista bakwai gidan yari, ciki kuwa har da ɗan gidan Muhammadu Issoufou wanda ya kasance shine tsohon ministan Mansa a wancan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan za ku fara zuwa tashar tamu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da labarai da dumudumin su da kuma sharhi kan abubuwan da ke faruwa a Nijar, Kamaru da Chadi da ƙasashen Burkina Faso da Mali. Yanzu haka dai za ku iya danna mana alamar like, ma'ana alamar ɗan yatsa, bayan kun yi subscribing wannan alamar ja ɗin, sannan sai ku sharing ɗin wannan bidiyo. Yanzu haka dai yau za mu tattauna ne dangane da wasu ƙalubale da suke ƙara fitowa, ma'ana jamhuriyar Nijar, a ƙoƙarin sojoji na kawo ƙarshen duk wata badakala da ake tunanin an tafka a lokacin mulkin dimokuraɗiyya. A wannan dai lokaci za a iya cewa za mu tattauna batutuwa ne masu matuƙar muhimmanci, musamman batun nan na wato MDD, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce za a iya cewa ta fara yi ma wato a ƙasar ta Nijar katsalandan, ko kuma sojojin suna Allah wadai da irin shishigin da ƙasashen duniya suke musu, a musamman ma irin ƙasar Faransa da ita kanta ƙungiyar ECOWAS. Rahoton mu dai da ya gabata mun kawo muku ya ce wato shugaban ƙasar Mali ma, a shugaban sojojin tsaron Mali ya yi Allah wadai da irin yadda wato a ECOWAS da kuma ƙasar Faransa suke masu shishigi a al'amuransu. Sai dai wani batu kuma da ya ɗau hankulan mutane a wannan sati shine yadda ƙasar ta Nijar a ma'ana take ci gaba da wato kamo wasu tsofaffin ministocin tsaro a daga cikin wato a ministocin da shugaba Muhammad Bazoum ya yi aiki da su a yanzu haka. Ba a iya cewa dai kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan hotuna, kaɗan daga cikin ministocin da yanzu haka suke gidan yari da kuma waɗanda ake nema ruwa a jallo yanzu haka, wanda kuma an saka koman neman su a ƙarƙashin soja. Sai dai mutane da dama sun fara zargin sojojin da ƙoƙarin nuna adawar siyasa ko kuma wato ɓangaranci, wanda ake ganin cewa shine ya saka ake bi ɗaya bayan ɗaya ana kamo waɗannan ministoci. Wasu ma daga cikin ministocin shugaba Muhammad Bazoum ɗin da kuma Muhammad Isufu tuni sun cika wandonsu da iska a jamhuriyar ta Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasashen Nijar, Kamaru da kuma wato Chadi, za a iya cewa ƙasar Chadi har yanzu tana cikin gamayyar ƙungiyar wato ECOWAS ɗin, wadda za a iya cewa ita ma fa ƙarƙashin mulkin soji take, amma kuma tana cikin wato ƙasashen da wato ke ƙoƙarin musguna ma irin ƙasashen Afirka, wato cewa a dole za su ba wa wato ƙasar ta a ma'ana ƙungiyar ta ECOWAS goyon baya. An ba ku manta ba dai a sulhu da aka zo yi ƙasar Nijar har da shugaban Chadi, wanda shi aka fara wakiltawa a domin ya zo ya binciki yadda za a dawo da zaman lafiya. A gefe ɗaya kuma wasu na ganin cewa ai su kansu ƙasar ta Chadi ba wai dimokuraɗiyya suke ba, kuma dai a yanzu ƙasashen da suke ma dimokuraɗiyya ba daɗi suke ji ba. Wannan shine babban dalilin da yasa ake ganin al'ummomin ƙasar ta Nijar dai sun kama hanyar da za ta iya ɓullar da su. Bayan da yanke wutar lantarki za a iya ce aka yi wa Nijar ɗin daga Najeriya, a yanzu haka ma Nijar ɗin tana samun wasu wato wutar lantarki daga wasu yankuna na cikin ƙasar tata, ma'ana dai wuta ce ta ƙashin kanta da ta fara samu. Wannan za a iya cewa wani abin ta goma shine da ƙasar Nijar ta fara samu a karan kanta, wanda kuma ana ganin hakan zai taimaka mata ko da bata dogara ba da ƙasashe irin su Najeriya da sauran ƙasashe, a za ta iya riƙe kanta ta ɓangaren wutar lantarki. Duk da yake dai ana shan wuta fiye da kima a ƙasar ta Nijar, a fiye da yadda ma ƙasashen wato Najeriya da sauran Mali, Burkina Faso ake sha. Wannan yana ganin cewa a mutane a za su tabbatar da cewa a sojoji da gaske suke, duk da wancan takunkumi, ma'ana matsin lamba da ake musu na kan cewa a dole sai sun wato a dawo kuma sun saduda sun maido mulki hannun farar hula. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da yadda ake neman wato ministocin tsofaffin gwamnatoci kuma ake kama su ake tura su gidan yari. Shin me hakan zai haifar? Kuna ganin za a iya samun wato a mafita a wannan ɓangare kuwa?